Gwamnan jihar Katsina ya ƙaddamar da ɗakin kwantar da marasa lafiya da na tiyata gami da motocin sufuri da kuma tallafin kayayyakin sana'a a ƙaramar hukumar Jibiya. A ranar Alhamis 28 ga watan tara shekara ta 2023, Gwamna Malam Dikko Radda, wanda ya samu wakilcin mataimakinsa Honorable Faruk Lawal Jobe, ya ƙaddamar da ɗakin marasa lafiya da ɗakin tiyata gami da motocin sufuri guda biyar da shugaban ƙaramar hukumar Jibiya Honorable Bishir Sabi'u Maitan ya samar domin inganta kiwon lafiyar al'ummar yankin. Bugu da ƙari kuma, motocin da ya samar za su taimaka masu wajen zirga-zirgar yau da kullum ya kuma rage masa raɗaɗi sanadiyar cire tallafin man fetur da kuma tallafin kayan sana'a da ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Jibiya da Kaita Sada Soli Jibiya ya samar domin haɓaka tattalin arzikin al'ummar Kaita da Jibiya. Da yake gabatar da jawabinsa yayin da yake ƙaddamarwar, wakilin gwamnan Honorable Faruk Lawal Jobe ya bayyana ƙoƙarin gwamnatin jihar Katsina kan harkar samar da tsaro a jihar Katsina. Ya ci gaba da cewa:
Ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo wannan gari na Jibiya domin kaddamar da ayyuka na alkhairi da gwamnati ta ƙaramar hukuma ta yi da babban wakili ba na Jibiya da Kaita kaɗai ba, wanda han sassa da yawa na jihar Katsina yana wakilta ta hanyar kawo alkhairi a wannan jiha, da sauran jama'a masu hannu da shuni wanda suka tallafa wajen ganin sun yi ayyuka a wannan asibiti. To wannan abu alfahari ne gare mu a matsayin gwamnati, kuma insha Allah ba za mu gajiya ba. A duk lokacin da mutanen Jibiya suka samu karuwa ko samun tallafi daga waɗannan mutane da suke tallafa ma al'umma, za mu zo kowane lokaci mu shaida, domin wannan muna son ya zama ƙalubale ga sauran shugabannin da muke da su a matakai daban-daban na su karkato su yi abubuwan da za su taimaki al'umma. Hakika jama'a Jibiya da Kaita, ba ku yi zaɓen tumun dare ba, kuma kamar yadda na faɗa maku cewan a shekarar da ta gabata kafin mu shiga zaɓe mun yi ittifaƙin cewan Honorable Sada Soli Jibiya yana ɗaya daga cikin wakilai sahihai wanda ta kawo ci gaba ga al'ummar jihar nan, ba a ƙananan hukumomin da suke wakilta kaɗai ba. To kuma har a yau bai gajiya ba. Tallafin da ya bada a yau ga ɓangaren sana'o'i abu ne wanda jama'a suke buƙata a wannan yanayi da muke ciki na raɗaɗin tattalin arziki. Roƙon ma'anan shine don Allah da Annabi, jama'a da suka samu wannan tallafi su yi amfani da kayayyakin da aka ba su ta hanyar yin sana'a ne da za su taimaki kansu da sauran al'umma baki ɗaya. Kuma wannan ne idan aka ga cewa mutanen da suka amfana sun jajirce, sun tsaya a kafafunsu, zai ba duk wani wanda yake tunanin irin wannan hanyar ya kawo abin arziki ya taimaki jama'a, domin al'ummar nan ta yi kuma taimako take buƙata. Gwamnati kadai ba za ta iya wannan aiki ba. Tun da an samu wakilai na gari wanda suke ganin cewa ci gaban al'umma shi ke gabansu, suka karkato da irin wannan ayyuka, to suna buƙatar ƙwarin gwiwa daga al'ummar mu, kuma Allah ya taimake su ya ƙara ba su basira da sararin da ba su yi a fiye da abin da suke a yau. Sannan ina son sanar da ku cewa abin da ya dame mu a gwamnatin jiha wanda muka sa gaba na farko shine matsalar tsaro. Al'ummar ƙaramar hukumar Jibiya, kuna cikin ƙananan hukumomin da Allah ya jarabce mu da irin wannan matsala. Kuma a wannan lokaci mai girma gwamna ya ɗauki hanyar cika alƙawuran da ya a ɓangaren tsaro, domin ya alƙawarin cewa idan kuɗaɗen jihar Katsina za su ƙare domin talaka ya samu natsuwa da walwala da tsaro, to insha Allah zai yi wannan. Kwangila ta farko da mai girma gwamna ya bada shine ta ɓangaren tsaro, inda da kayan aiki, wato bindigogi da motoci masu silke da Hilux Hilux da babura, insha Allah ranar Laraba za mu kaddamar da wannan aikin tare da yaye waɗanda aka horar daga wannan ƙananan hukumomi guda takwas da matsalar tsaron nan ta buwaya. Aƙalla kashi na farko muna da mutum 1,466 da za mu yaye Allah ya ga ranar Laraba mai zuwa. Mun sai motoci, wato APC guda 10. Mun sai Hilux Hilux da za a rarraba wa jami'an tsaro tare da wanda za su yi wannan aikin guda 65. Mun sai babura Guda 700. Sannan kowane daga cikin wanda za a yayin nan zai tafi bayan horon da aka bashi, zai shiga tare da bindigar da zai tunkari wannan al'amari. Kuma insha Allah jami'an tsaro da ke jihar Katsina, duk tsare-tsaren da muka yi da su da goyon bayan su, za a aiwatar da wannan shirin. Sannan akwai wata runduna ta kota kwana na haɗin gwiwar jami'an tsaro, sojoji na sama da na ƙasa, 'yan sanda, civil defense da DSS, waɗanda suna nan sun samu horo na musamman, kuma an ba su kwamandan da zai riƙa an san umarni ne mai girma gwamna. Duk inda aka samu wannan matsala, insha Allah za su kawo ɗauki cikin gaggawa. Sannan mutanen nan da za a ko aka horar yanzu, kowanne zai koma ƙaramar hukuma shi ne, domin ƙananan hukumomin da muka fara da su nan ne al'amarin nan ya kama yi, wato ƙananan hukumomin nan guda takwas da ke riya kan dajin Rugu. To daga abin da ake a yanzu, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da shiga cikin lamarin, ya taimaka mana bisa ga ƙoƙarin da muke da sauran abubuwan da za mu yi nan gaba wanda zai kawo ƙarshen wannan matsala da ikon Allah.
Tun da farko da yake gabatar da jawabin maraba, dan majalisa mai wakiltar karamar hukumar Jibiya, Honorable Mustapha Yusuf Jibiya, ya yi ma mahalarta taro maraba tare da fatan alkhairi, Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya.
Muna lale marhaban da shugabannin tsaro da suke ta ƙoƙari, suke ta kai da komo don ganin an gudanar da wannan taro lafiya, an tashi lafiya, da sauran dukkan wanda suka sanya hannu domin ganin wannan taro an zo an yi shi lafiya, an karrama, an mutunta, an yi abin da ya kamata. Muna godiya kuma muna musu maraba da wannan zuwa, da fatan za a tashi lafiya.
Nashi jawabin, shugaban karamar hukumar Jibiya, Honorable Bishir Sabiu Maitan, ya bayyana cewa
Dan kai daɗe, wannan aiki babu inda muka rubuta ma gwamnatin jihar Katsina mai shuɗewa da wannan gwamnati cewa za mu gina ward mai gado 20 da wannan tiyata ta bamu kuɗi. Amma na samu kyakkyawan abokan aiki tun daga kansuloli zuwa shi Alhaji Lawal Zubairu, sun ba da haɗin kai wajen tattara kuɗin shiga da muke samu tun daga gwamnati mai shuɗewa har wannan gwamnati wacce take kai yanzu, da ɗan kuɗin revenue da muke haɗawa da overhead ɗin da ake bamu mai girma gwamna, da su muka haɗa muka yi wannan aiki. Shi ya samu da ƙaddamar da wannan aiki. Kuma insha Allahu al'ummar ƙaramar hukumar Jibiya, muna godiya da haɗin kan da kuka bada wannan aiki ya kammala. Jama'a, Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ya bar zumunci, Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya. Ran kai daɗe, duba da yanayin da ake ciki wanda ya addabe mu, wanda wannan yanayin shine ya takura jama'a, yanayi na tsaro. Mai girma gwamna yana iya ƙoƙarin shi, mun sani, kuma yana bakin ƙoƙarin shi ya ga wannan abu ya kammala. So insha Allah wannan abu zai zama tarihi, kuma in Allah da zai zama tarihi da yarda Allah.
Ya ƙara da cewa waɗannan motoci suna cikin aikace-aikacen da suka gudanar na baya-bayan nan, ma'ana ya samar da su ne daga cikin kuɗaɗen da mai girma gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Radda, ya ba da umarnin a sakar ma ƙananan hukumomi domin su yi ayyukan raya ƙasa. Da yake gabatar da jawabinsa, kwamishinan ma'aikatar kula da ayyukan ƙananan hukumomi da masarautu na jihar Katsina, Farfesa Badamasi Lawal Charanci, ya yaba ma shugaban ƙaramar hukumar akan wannan ayyuka da ya yi na raya ƙasa ga al'ummarsa.
Wannan gwamnati ƙarƙashin jagorancin Malam Dikko Umar Radda PhD, cikin kwana 100 kacal mun ga abin da aka yi wajen tsaro. Da farko shine duk wani jami'in tsaro a Najeriya, babu wanda Malam Dikko Umar Radda bai je wurin shi ba ya nemi ya taimaka masa domin a inganta tsaro a jihar Katsina. Wannan ba a taɓa yi ba, saboda haka ya zama wajibi ma faɗa. Na biyu, an hidda kuɗi zunzurutu 7.8 biliyan naira, miliyan 700, 7,800, domin a tanaji kayan tsaro. Waɗannan kayan tsaro sun haɗa da sayan motar sulke, kayan hangen nesa, Hilux motoci, Bindigogi, burusai ko burushi-burushi da sauran kayayyakin da za su inganta tsaro wanda za a taimaka ma ƙananan hukumomi na faɗin jihar Katsina baki ɗaya. Wannan ma ya zama wajibi mu faɗa saboda shine karansa na farko da aka hidda kuɗi zunzurutu don a yi wannan. Banda wannan, ƙananan hukumomi guda takwas an ɗauki yara matasa majiya ƙarhi, kowace local government mutum 150. Yanzu haka suna can ana ba su horo na musamman, kuma an sai masu bindigogi. Kwanan nan za su fito su kama aiki insha Allah. Na biyu shine maganar palliative. Tallafi ya gabata da yawan ƙananan hukumomin nan sun tabbata cewa an sai abinci an rarraba. Jihar Katsina ƙarƙashin jagorancin wannan gwamnati, Your Excellency Sir, Malam Dikko Umar Radda ya sai motoci guda 40 don su taimaka ma al'umma jihar Katsina saboda a rage musu raɗaɗin kuɗin haya ko kuma kuɗin biyan mota waɗanda za a sa cikin jiha da kuma wajen jiha. Kaga banda raba wannan tallafi na hatsi, ga kuma motoci. Sannan kwanan nan an ci gaba da raba tallafi da aka sai kaya na 2 biliyan, masara, shinkafa, kamin waɗanda za a saya na 3 biliyan su zo. Wannan ma zama wajibi, Your Excellency the Deputy Governor of Katsina State, mu ƙara shaidawa gaban ka cewa gwamnatin da kuke wakilta al'umma ta yi rawar gani. Allah sa alheri. Maganar ilimi, ni malamin makaranta ne, yau shekara ta 40 da ina koyarwa. Ko gobe sai na shiga aji, kila na koyar in na samu dama. Ba a taɓa samun wata gwamnati a Najeriya ba wadda ta ɗauki malaman makaranta 7,325, Your Excellency, sai lokacin wannan lokaci. Ko mulkin soja ko mulkin farar hula ko ma wani mulki a Najeriya, tun daga 1960 har yanzu ba a taɓa samun gwamnati ta ɗauki ma'aikata su je su koyar ba kamar wannan lokaci. Ni in za a bi ra'ayina, to gwamnatin nan ta shiga Guinness Record na duk duniya cewa ba a taɓa yi ba. Babu kuma wani palliative a duk duniya ko duk a Najeriya wanda za a yi wanda ya kai ɗaukar waɗannan yaran ma'aikata. Saboda gidaje da yawa za su amfana, al'umma da yawa za su amfana, yara da yawa za su amfana, karatu zai inganta. So babu wani tallafi kamar wannan.
Gaskiya ne, kamar yadda mai ta yi Jibiya.
Alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Ƙananan hukumomi, wannan gwamnati da ake wakilci, kyakkyawan wakilci, mai girma gwamna ya ba da approval ta 1.8 billion naira, miliyan 1,800. An raba a ƙananan hukumomi 34. A ƙaramar hukumar Jibiya an ba su miliyan 68. Jiya na zo wannan wuri, na ga abin da Honorable Bishir Sabi'u ya yi da kuɗin shi. Abin da ya yi ya isa koyi ga sauran ciyamomi, domin na je na ga ayyukan da aka yi na alheri. Na je na ga transformer, na ga drainages, na ga masallatai waɗannan da option community watch, na ga motoci sabbi fil. Shi ma ya yi ma al'umma Jibiya palliative on transportation. Honorable Mai abin da kai ya isa yabo, ni ma na yaba, ina son mutanen ka su ma su yaba. Daga ƙarshe muna ma Allah godiya. Ubangiji Allah sa tashi taro lafiya, mun gode.
Shi ma da yake tofa albarkacin bakinsa akan tallafin da ya ba da, dan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Jibiya da Kaita, Honorable Sada Soli Jibiya, ya ce:
Jama'a, ni wakili ne, ba ni da hukunci na zartarwa. Hukuncin da nake da shi na wakiltar mutane, kuma in sa ido ga ayyukan da za a yi ma mutane, kuma in yi dokoki. Cikin ikon da Ubangiji ya bani na sa ido ga abubuwan da za a yi ma mutane na yau da kullum, na samu damar da muka Kawo waɗansu abubuwa waɗanda suka shafi kamar kekunan ɗinki wajen guda 548 tsakanin Jibiya da Kaita. Mun kawo injinan ban ruwa, za mu bada su ba yau ba, a lokacin noman rani.
Da mu Jibiya mun gina casa da Allah saka da alkhairi.
Da 30. Muna da inji na casar masara ko gero mai ƙaiƙayi waɗanda za mu bada, ina jin za su kai kimar guda 80 ko guda 100. Za mu bada na Jibiya yau, na Kaita lokacin da suka shirya za mu je mu bada nasu. Muna da injina na masu faci wajen guda 60, za mu bada nan Jibiya kuma za mu bada Kaita. Muna da injina na markaɗe. Abinda nake so in jawo hankalin mutane a waɗannan abubuwa, ba za su ishe dukkan waɗanda suke goyon bayan mu ba, amma abubuwa ne waɗanda gwamnati ta sanya a cikin kasafin kuɗi, wanda ke kasafin kuɗin nan a duniya yake bayyane, mutane suna iya zuwa su bayyana, su je su gani shin abubuwan nan Sada Soli ya kawo ko bai kawo. Jama'a, kada mutane su yi dogaro akan 'yan siyasa kawai. Ina masu kuɗinmu? Ina ma'aikatan gwamnati masu ansa albashi? Wannan lokaci ne da ya kamata kowa ya kawo ganɗin shi a taimaki jama'a a cikin halin da ta samu kanta ciki. Ɗan siyasa bai iya yin komi. Masu kuɗi da masu arziki da 'yan kasuwa, akwai ƙalubale a gare ku domin ku kuke zaune cikin jama'a. Ku fito ku haɗa ƙarfi da ƙarfe da mu 'yan siyasa, mu ga yadda za mu yi mu taimaki jama'a.
Daga ƙarshe, ɗan madamin Katsina, hakimin Daddara, Alhaji Usman Usman Nagogo, ya yi jawabin godiya a madadin gundumar Jibiya da Daddara kan wannan abin alkhairi. Taron da aka gudanar a babban asibitin Jibiya ya samu halartar manyan jami'an gwamnatin jihar Katsina, shugabannin ƙananan hukumomi, 'yan siyasa maza da mata daga Jibiya da Kaita da dai sauransu. Ƙarshen rahoton kenan, Muhammad Mas'ud Abu, Mobile Media Crew.